Abin dogaronmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙwara. Sanin yau da kullum abin dogaronmu, Khalas Hausa TV.
Sokoto yau kamuwa ba shegin da ka sha maka. Gashi suna ji suna gani kuma ka daɗa ɗaukaka. Idan Amurka suna so ko da ba su so. Masu baƙin ciki da hasada cuta ta kan musu. Mai maganin munafukan banza yan wawaso. Ubangiji sarki Allah ka so shi rabana ka nufa kowa ya so shi a jiha jagoranci ka bashi Ahmad Aljanna ka taimake shi rabana duk rijaya ka bashi mai kiyan ka sa su bakin ciki.
Shugaban kwamitin dattawa a jam'iyyar APC Arewa Community a jihar Legas kuma shugaban kasuwar doya ta ƙasa da ƙasa, Alhaji Muhammadu Ɗandamma Yabo, ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmed Aliyu, wanda ya kawo ayyukan raya ƙasa a jihar. Don haka ya yi kira gare shi ya riƙa bibiyar abubuwan da ke faruwa a jihar. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ƙara masa mashawarta na gari. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Ne za mu so ka gabatar da kanka.
Salamu alaikum. Sunana Alhaji Muhammad Ɗan Yabo, Chairman Shukura Riyan of Commercial International Market in Lagos State. Kuma ni ne Chairman Board na Arewa APC Lagos State.
To ranka ya daɗe, ganin jihar Sokoto ta samu canjin gwamnati daga jam'iyyar ku ta APC wanda ke kuma kuka yi ƙoƙarin kafa wannan gwamnati a jihar Sokoto. Me za ka ce dangane da irin ci gaban da aka samu a jihar ka ta Sokoto?
To gaskiya Sokoto an samu ci gaba. Na ganin ba jiya ba. Ahmed Aliyu ya ayyuka waɗanda suka sami duk ayyuka waɗanda ba taɓa gani ba ya yi su. Na gani domin Allah. Na san sha'anin rayuwa ba wani abin da aka domin Allah ana ga ayyuka. To ne gida Sokoto an samu canji, an ga canji insha Allah. Akwai ayyuka kuma ana yi. Abin da kada kasa ci gaba da yi. Amma ba shakka Sokoto an samu canji insha Allah.
To wace shawara za ka baiwa shi mai girma gwamna don ganin ya aiwatar da ayyukansa na alheri a wannan jiha?
To ai da ɗauko nan ana yaba ci gaba da yi kar shi kasa. Shi abin na jagoranci Sokoto Allah ne ya ba shi. Ci gaba da ayyuka ne tsakani da Allah don jama'a Sokoto. Da kun gani abin ya yi kyau idan mutum yana domin Allah saboda an samu canji Sokoto. Saboda ka ci gaba da ayyukan shi kuma riƙa bibiya ayyukan ya ba da, riƙa biya ga an yi ko ba a yi ba. To shi ne shugabanci.
To me za ka ce dangane da waɗanda suka wahala a ita wannan fati har ya kai wannan matsayi, ganin suna ta ƙorafi ga baya wanda yake kuma ba a tafiya da su, wanda ke a matsayinka dama kai na ɗan siyasa ka riga ka san irin waɗannan matsaloli?
To wannan yana faruwa amma ai abin yanzu ba yanzu aka fara. Saboda haka dai kada ba zai manta ba insha Allah. Ai yanzu aka fara wannan abu, haƙuri za su yi su masu ƙorafi. Su yi haƙuri a ci gaba da tafiya a gani. Insha Allah ba za a manta da kowa ba, za a bar kowa baya ba insha Allah.
To daga ƙarshe, a wanda abin da ka riga ka sani ne ana ta kace na ce dangane da shari'an nan ta ita wannan baiwar Allah wadda yake har ta kai ga magana kotu, a matsayinka na uba kuma jagora, wani kira za ka baiwa gwamnan shawara dangane da wannan al'amari?
To wannan al'amari dai haka Allah ya so don komai na Allah ne. Na ji wannan na ji cewa na abu ne daga Allah. Tunda abu da ya faru bai ma saboda ko zai faru. Ya kamata yana ga ba wannan abu bai ya fi damuwa da irin wannan rayuwa ce. Allah ɗaya san gobe mu sani ba. Ni a ganin ya kamata ba wannan abu bai. Don mutane wani maganar shari'a shari'a kan wannan al'amari. Ko ba ka tun dai rayuwa mu ci gaba da hankuri da junan mu. Ya kamata mu ci gaba da hankuri da junan mu. Shi arziki na Allah, shugabanci na Allah ne. Allah ya riga ya ba mutum to duk wani magana sai aka roƙa Allah ya kare shugabanci. Shugaba zagi ne ma haɗari ne. Shugaba addu'a za ka mishi ba tsinuwa ba ko zagi ba shugabanci.
A wa shugabanni addu'a, Allah ya taya su kuma kare su ga shiga hanyar da ba ta su ba. Shi ne kawai ne, amma tsina ma shugaba, zagin shugabanni ba alheri ba ne gare mu, babu ko ba cikin tsari, bai cikin tsari. A wa shugaba addu'a, Allah ya dawo shi ya kauce ma hanya. Shi ne abin da ya kamata, amma ba wai a kama zagin shugabanni ba da tsinuwa, ba shi ba ne. To Allah ne da kayan shi ba. Kuma gobe Allah ɗaya san gobe zai ba mu sani ba. Saboda haka addu'a ga shugabanni ba zagi ba tsinuwa ba. Bai cikin tsari da wanda ya dace. A matsayin na shugaba da ɓangaren wannan bayani da da can gida, ni kiran da kenan dai a riƙa wa shugabanni addu'a, ba tsinuwa ba, tsinuwa ba alheri ba ne. Muna wata ƙasar mu Najeriya, Allah ba mu zama lahiya.
Sokoto yau kamuwa ba shegin da ka sha maka. Gashi suna ji suna gani kuma ka daɗa ɗaukaka. Idan Amurka suna so ko da ba su so.